Muhimman sirrikan WhatsApp guda shida masu matuƙar amfani. Kai tsaye idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, abu na farko da nake so in nuna muku shine yanzu idan ka tura saƙo ta rubutu a WhatsApp, za ka iya canja rubutun nan. Misali, yanzu kun ga anan, ƙaddara a ce ina ƙoƙarin in tura wani saƙo ne zuwa ga wanda muke magana da shi a WhatsApp. Kai tsaye da na rubuta abin da na rubuta, misali anan na fara rubuta "How are you?", ma'ana ya kake, to ƙaddara ba haka nake so in rubuta ba. So abin da zan shine zan danne kan gurin rubutun da na yi, sai in danna wannan ɗige-ɗige guda ukun. Ina dannawa, ga guri nan abu na biyu wanda aka sa edit. So ina dannawa zai damun da message ɗin, sai in iya canja rubutun da nake so in rubuta ba tare da wani matsala ba, ba tare da sai na goge rubutun na sake rubuta wani ba. Kun ga yanzu na canja rubutun gabaki ɗaya daga "How are you" zuwa "I am waiting for you", misali ina jiran ka. So wannan shine abu na farko da nake so in nuna muku. Sai abu na biyu. Abu na biyu shine yanzu za ka iya react, ma'ana za ka iya nuna yadda ka karɓi saƙon da aka turo ma. Misali, in an turo ma da saƙon da ya burge ka ko ya baka dariya, za ka iya danna kan saƙon, zai fito ma da emojis da yawa, so sai ka zaɓi wanda kake so. Idan abin da yake na soyayya ne, sai ka danna alamar so, ko kuma na dariya da sauransu, kamar yadda kuka gani a nan nayi. Abu na uku shine yadda za ka hana WhatsApp ɗinka ya dinga ma downloading ɗin bidiyo da hoto ba tare da saninka ba, wanda hakan yana ja ma data sosai. Kai tsaye idan ka shiga gurin setting, ka shiga gurin da aka sa storage and data, ga gurin da aka sa automatic download nan. So sai ka shiga. A yadda yake zuwa asalin WhatsApp da kai rijista da shi, yana barin sa ne a automatically download. Da an turo ma hoto, bidiyo da saƙon murya da document duka da bidiyo duka, zai downloading da kansa ne ba tare da ka sani ba. So kana da kyau ka shiga duka ka daddanna wannan guraren ka mai da su empty, ba komai. So kana yin haka ka kashe automatic download, wanda duk abin da aka turo ma kawai sai ka danna download sannan zai yi. Sai abu na huɗu shine yadda za ka iya ɗora hoto da bidiyo a WhatsApp a quality mai inganci sosai, yadda zai fita karkar. Da kun shigo gurin da kuke gani a nan, asalin WhatsApp yana nuna ma automatic, amma ka dawo da shi na tsakiyar nan, best quality, saboda yana da matuƙar amfani, zai sa ka dinga ɗora hoto da bidiyo a higher quality ba tare da wani matsala ba. Sai abu na gaba shine yadda za ka iya sa fingerprint ɗinka, ka kunna fingerprint, yadda idan ka zo shiga WhatsApp ɗinka gabaki ɗaya ba za ka shiga ba sai ka sa fingerprint ɗinka. Kamar yadda kuke gani, da mutum ya shiga privacy, kana shiga a nan ga gurin da aka sa fingerprint nan, so sai ka danna ka zaɓa. Akwai immediately, minti 1 da sauransu. So in ka shiga sai ka zaɓi wanda kake so. So wannan shine yadda zaka kunna fingerprint ɗinka ba tare da wani matsala ba. Abu na gaba shine yadda zaka managing ɗin memory ka, ma'ana yadda zaka sarrafa memory ka a WhatsApp. Misali, WhatsApp ɗinka zai iya yiwa ya ja ma data da yawa, ya zama memorin wayarka ya cika. Idan kana neman space, zaka shigo gurin da aka sa storage and data, ga gurin da aka sa storage nan, sai kawai ka shiga ciki ka danna kan storage. Kana shiga zaka ga duk abubuwan da suka fi ja ma data, bidiyoyi da audio da waye, sai kai deleting ɗin wa'inda baka so. Hakan zai baka space da yawa. So kar ku manta da liking bidiyon nan da subscribe da channel ɗina da following ɗina. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.